Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tsallaka jam'iyya mai mulki a Najeriya, amma da yawan mutane na tambayar shin mene ne haƙiƙanin dalilinsa na barin tafiyar Kwankwasiyya? Kafin ranar Alhamis 22 ga watan nan, wasu jami'an gwamnatin Kano a wani ƙoƙarin ƙarshe na ganin an ci gaba da tafiya a dunƙule, sun ta yunƙurin ganin Kwankwaso ya shiga tafiyar ta komawa APC, sai dai roƙon da alama bai karɓu ba. Tsurewar da aka gani a idanun 'yan Kwankwasiyyar ta sa an riƙa zargin lallai abin da ya koro ɓera har yake yunƙurin faɗawa wuta, to ya fi wutar zafi. Sanarwar Abba Kabir Yusuf ta ce gwamnan ya bar inuwar Kwankwaso ne saboda rikicin cikin gida da ya yi wa NNPP katutu da kuma muradin ci gaban Kano. Sai dai jam'iyyar Kwankwaso ta ce abin da aka yi cin amana ne kawai da neman sauƙi ko ta halin ƙaƙa.
A yi declaring 23 ga watan na kowace shekara a matsayin butulci na duniya gaba ɗaya.
Wasu na cewa an ga irin wannan cin amanar lokacin da Kwankwaso ya raba gari da su Rimi bayan zaɓen 1999. Wani ƙaulin kuma na cewa kaɗa hantar da 'yan APC suka riƙa yi wa Gwamna Abba Kabir Yusuf cewa za su ƙwace Kano a 2027 kaɗai mai yiwuwa ya yi tasiri. Duk da ƙarfin APC a sama, shi ne ya kayar da ita daga mulkin Kano da rinjayen ƙuri'u dubun dubata, kuma kotun ƙoli ta tabbatar masa da nasara. 'Yan adawa sun daɗe suna zargin jam'iyyar APC da amfani da karnukan farauta wajen razana abokan adawa ta hanyar bankaɗo badakalar kuɗi, a ce za a yi musu tonon silili da kai su kotu matuƙar ba su koma ba. APC ta sha musanta zargin, amma ci gaba da sauyin sheƙar da musamman gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na adawa ke yi zuwa cikinta ya sa za a daɗe kafin ta iya gamsar da 'yan Najeriya.